Sunana Adamu Muhammad Ɗankore, ina muku marhaban zuwa channel ɗina. Idan ke returning subscriber ne, na gode sosai da patronizing ɗina da kike. Idan kai kuma wannan karo na farko ne da kike zuwa channel ɗina ko kuma kake zuwa channel ɗina, sunana na faɗa already. A wannan channel ɗin ina yin abubuwa, ina koyar da programming, especially JavaScript, abin da ya haɗa da JavaScript. Ina magana akan crypto, ina magana akan AI, kuma ina magana wasu abubuwan da yake zuwa raina. Idan kuna son wani abu, so kada ku manta yanzu na ai subscribing, kyauta ne, is free, ba sai kun biya kuɗi ba za ku yi subscribing. Yau a wannan bidiyo ɗin za mu ci gaba daga abin da muke yi na HTTP server. A wancan karan mun nuna yadda za mu aiko da just plain text ko kuma JSON. Amma a wannan karan zan nuna muku yadda za mu aiko da HTML kamar haka. So wannan shine browser ɗina, zan yi refresh domin ku gani. So na yi refresh, wannan shine abin da server na ya aiko. Kuma wannan abin ba text ba ne kawai, HTML ne. Zan nuna muku, ku biyo ni. Idan muka zo server code ɗin, muka shigo wannan file ɗin, ina so mu canja wannan "Barka da zuwa server ɗina", ina so mu sa exclamation mark. Kun ga yanzu babu exclamation mark ko a wannan kalma. So zan tada server, zan kashe server ɗina kuma zan tada ita. Zan yi refreshing. Na yi refreshing, kun ga wannan exclamation mark ya zo. So abin da ya sa gabaki ɗaya muka aiko da wannan HTML ɗin gabaki ɗayansa. So ashe HTTP server ita ma za ta iya aiko da HTML. In fact, babu wani abin da HTTP server za ta iya aikowa ba. Amma yau zan nuna muku yanda za ku aiko da wannan HTML. So, idan kuna so ku koyi haka, a je a yi ready yanzun nan sai mu fara. To yaya za mu yi mu maido da HTML? Well, abin da za mu fara da farko shine mu creating ɗin HTML file ɗin. Zan zo nan file explorer ɗina, sai na clicking ɗin wannan icon ɗin domin na yi adding ɗin HTML. So zan naming ɗin file ɗin index.html. So a cikin wannan file ɗin zan sa kowane HTML da nake so. So kamar yadda muka nuna, idan dai kana VS Code, ka danna shift exclamation, so basically exclamation mark, sai ka latsa wannan. So zai kawo maka template na HTML. In ba haka ba, za ku iya pausing ɗin wannan bidiyon sai ku yi copying ɗin komai da gani a nan. So, title ɗin wannan document ɗinmu, domin HTML document ne ko, title ɗinsa za mu sa a misali "Barka da zuwa server ɗina", ko kuma server ɗina. Okay? So sai mu je tsakanin wannan body ɗin, sai mu rubuta duk abin da muke so ya fito. So mu fara da H1. So "Barka da zuwa server ɗina." Kun ga duk ɗaya ne, domin shi wannan ba a gani. Ni da kai ba za mu gani ba a kan wannan pejin. Amma ana ganin sa, amma ni da kai ba za mu gani a cikin pejin ba. So sai mu ɗan sa ɗan paragraph, sai mu ce wannan server ɗina, ko kuma sai mu ce server ɗina ne Ya aiko maka da wannan HTML ɗin. Tsami capitalizing HTML. So shi kenan, yanzu mun samu a decent HTML document. So sai mu koma kan server ɗinmu. So yanzu ya za a yi idan mutum ya zo ya yi entering ɗin wannan web address ɗin, ya danna enter, ya za a yi mu aiko masa da HTML? So abin da za mu fara farko shine ya kamata mu je mu ɗauki abin da yake cikin nan gabaki ɗaya, sai mu aika musu. Abin da ya kamata mu yi kenan. So ya za mu yi daga nan wannan file ɗin mu je mu ɗauko wannan content na HTML ɗin? Well, ga abin da za mu fara. So yanzu ina so ku yi deleting ɗin duk abin da yake cikin nan, mu bar shi empty. Okay? Akwai wani module da nake so mu je mu ɗauko. Wannan module ɗin ko shi ne zai taimake mu wajen karance-karance na file. Ana kiran shi a FS. In ba na manta ba, shi ma haka ake kiransa. Yawwa. Ana kiran shi FS. So amma ina so na ɗora shi kan variable, so sai na ce constant fs is equals to require node fs. Wannan module ɗin a Node.js shine zai taimake mu wajen karance-karancen file, har da wannan file ɗin namu. So mu je mu ɗauko shi, so mun je mun importing ɗinsa. So sai mu fara amfani da shi. Sai mu ce fs.readFile. Fs yana da wani method ko kuma function wanda ake kiran shi readFile. Wannan method ɗin za ka ba shi sunan, a da ka ba shi path na file ɗin. So mun faɗa masa inda wannan file ɗin yake ajiye. Kun ga yana ajiye a nan, shi ya sa muka ce dot, dot ɗaya sai slash index.html. Okay, so mun ba shi path. Tsaya ne spelling ɗin wannan path ɗin sai a fahimta. So path. Okay. Sannan yana ɗaukan a callback function. So mu rubuta wannan callback function ɗin kafin nan mu wani abu. So a cikin callback function ɗin, callback function ɗin yana zuwa da abubuwa guda biyu, da error ko kuma da content. So kun ga structure na wannan fs ɗin kenan, na wannan read file. So a nan ciki idan mun sami error, me za mu yi? Mu wani abu daban. Otherwise, idan ba mu sami error ba, nan ne za mu yi no error display, no error send HTML file to the client ko kuma browser. Nan kuma idan mun sami error, me za mu yi? Yes error. Let me be consistent. Yes error, send error message to the browser, to the client. Client shine wanda yake browsing din wannan website din. So a wannan abin da muke yi, browser ɗinmu ita ce client. So za ku ga ina amfani da wannan client Ko in browser ne zan yi amfani da ita, amma duk abu ɗaya ne suke nufi. So mu zo nan mu fara da error. Okay? Idan error ne, sai mu aika, kamar yadda muka ce za mu aika da error message, sai mu ce response dot write head. So mu ba da, mu aika 500, sannan kuma for the content type, muna so mu faɗa wa browser ɗin cewa za mu aiko mata da just a string. Okay? So wannan shine yanda ake aika status, HTTP status, da kuma irin content ɗin da za mu aika wa browser ɗin kamar yadda muka yi dai bayani. So yanzu sai mu actually mai sending ɗin content ɗin. Server ta samu error. So me muka yi a nan? Na farko mun aika status, mun ce browser ɗin ta display ɗin status, ko kuma dai mun kawai mun aika status na 500. Kuma a irin server na HTTP, duk inda kuka ga status ana kiransu HTTP status. Duk inda kuka ga 500 ana nufin wani abu, server ta samu matsala. So kun ga idan server mu bata samu ta aiko da wannan 500 ba, kun ga an samu matsala. So wannan kenan. Sai mu zo nan kuma wannan block ɗin. Idan abu ya je daidai, wannan method ɗin ya karanta wannan file ɗin, babu error. So that means idan babu error, ya je ya karanci content na file ɗin wannan html index.html ɗin. Me za mu yi? Well, tunda babu error, kamar yadda muka yi bayani, muna so mu ɗauki wannan content na HTML daga server ɗinmu mu aika wa client ɗin, mu aika wa browser ɗinmu. So sai mu fara da response ɗin tukuna, mu fara da HTTP status. Sai mu ce response.writeHead, sai mu aika 200 kamar da muka bayani a HTTP. Duk inda aka ce 200 ana nufin abu ya je daidai, abu ya je daidai. So content type ɗin fa muna so mu aiko da HTML ne, an gane ko? Muna so mu aika da HTML. So ga abin da za mu ci, sai mu ce text/HTML. So browser, muna aika wannan, browser ɗin tana gani ya ce okay, abu ya je daidai, kuma abinda server ɗin ta aiko min, ta aiko min da HTML. So ita kuma browser za ta san yadda za ta yi display ɗin HTML. Wannan shine amfanin content type. Really, really tana taimakon client ta san da za ta yi display ɗin abu, especially browser. So yanzu tunda mun faɗa wa browser za mu aika wannan wa browser, sai mu aika wa browser ɗin the actual content. So res.end, sai mu ce content. Kun ga mun ɗauki wannan content ɗin mun tura wa browser. So wannan shi kenan. Sai mu gwada mu gani. Mu je browser ɗinmu mu refresh. Kun ga nan babu abin da a aiko. Kun tuna abin da ya sa? Yawwa, saboda ya kamata mu kashe server ɗinmu mu ƙara kunna ta. So node server.js. So tunda babu error a nan, sai mu yi refreshing. Yawwa, ya kuka gani server ɗinmu ta aiko da abin da muke so ta aiko. Ta aiko da wannan h1, ta aiko kuma da wannan p tag.
So sai mu koma HTML, sai mu nuna muku. Ta aiko da wannan, kuma ta aiko da wannan. Kamar yadda na ce, shi browser duk abin da ka sa tsakanin body na HTML ita ce take displaying. So wannan yayi. Mun iya aiko da HTML, server ɗinmu ta iya aiko da HTML. So zan tsaya nan, jama'a. Nan gaba, amma kafin na ƙara wannan bidiyon, mu ɗan je mu ɗan yi ɗan gyara kaɗan. Okay, mu ɗan je mu ɗan gyara kaɗan. Kuma gyara guda ɗaya nake so na nuna muku kafin mu tafi. Wannan layi na 22n nan. Idan ba ku manta ba, duk lokacin da muka kunna server ɗinmu, abin da muke gani kenan. So ba na son haka. Ina so na ɗan making ɗin shi yanda zai ɗan nuna min abu mai kyau. Kun gane? So ku biyo ni. Ina so ku zo nan ƙarshen wannan number ku sa comma. Wannan port ɗin ku sa comma. Ku yi callback function. Wannan shine callback function. Kun gani? Wannan function ne. So ko kuma idan ba kwa so ku yi na arrow function, okay, za ku iya function. So duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. So amma mu koma arrow function saboda shine abin zamani. So ga wannan callback ɗinmu. So a cikin callback ɗin ina so ku sa console.log server is running on port 8000. Mu kashe server ɗinmu na nuna muku yadda me yasa nake son wannan abu. So zan je terminal ɗina na yi Control C, sannan na yi amfani da up arrow, sai na enter. Aha! Me kuka gani? Kun ga ya rubuta mana server is running on port. Menene sa wannan nake so shine aƙalla idan server ɗina yana aiki zan gani. Duk da yake dai babu wannan terminal ɗin ba zai sa error ba, amma aƙalla wannan zai tabbata min yes a idona cewa abuna yana aiki. So wannan kenan shi yasa nake son wannan. Amma kafin na tafi, mi ɗan refactoring ɗin wannan abin kaɗan, kuma especially wajen wannan port ɗin. Domin idan kuka ga mun yi repeating ɗin 8000 da 8000, haka babu kyau a programming. Akwai wani concept da ake kiran shi dry principle. Dry principle, dry yana nufin don't repeat yourself. Shine dry. So nan mun yi repeating ɗin kanmu, mun sa 8,000, nan ma ko mun sa 8,000. So mu magance haka. Ku zo ni, ku biyo ni ku yi wani abu. A saman nan ku sa constant port equals to 8000. So mun yi declaring ɗin a variable, mun ɗora 8000 a cikin variable ɗin. Sai mu zo nan, sai mu cire wannan 8000, sai mu sa port. Sannan wannan ma sai mu cire, sai mu sa port. Amma hakan ba zai yi ba. So domin wannan idan kuka lura string ne, so ba haka ya kamata mu yi ba. Abin da ya kamata mu yi, ina so ku goge wannan gabaki ɗayan. Amma tsaya na nuna muku tukunna. Mu kashe server ɗinmu, mu ƙara kunna ta. So kun ga server is running on port. So pro JavaScript bai san menene wannan port ɗin ba. As far as JavaScript is concerned, wannan port ɗin kawai kalma ce, ba variable ba ne. So ya kamata mu nuna wa, mu faɗa wa JavaScript cewa ai wannan variable ne. So mu zo nan, ina so ku goge wannan gabaki ɗaya. Ku sa wannan backtick. Okay. Sai mu rubuta server Is running on port. So ga yanda za mu yi nan mu faɗa wa JavaScript cewa wannan port ɗin variable ne. Wannan ake kira shi ne string interpolation. Kun ga muna iya rubuta string kuma muna iya rubuta variable duk a cikin string ɗin. So abin da yasa za mu iya saboda wannan backtick ɗin nan, backtick. So yana can saman wajen 1 2 3 ɗinku a keyboard ɗinku, za ku gani ta wajen hannun hagu. So ni anan zan yi control shift ne, like no, shift, no, tsayan gani. No, ni kawai zan, no, ni nawa zan taɓa ne. Yes, kawai za ku latsa ne, ba sai kun yi wani control shift ba a Mac. So wannan kenan. Yanzu sai mu gwada mu gani. Mu kashe server ɗinmu, sai mu kunna ta. Aha, kun gani? JavaScript ya yi interpreting ɗin wannan abin daidai daidai. So jama'a, zan bar ku haka. Na gode sosai. Idan mutum bai subscribe ba, a taimaka min, ina so na yi reaching ɗin a 1000 subscribers by ƙarshen wannan watan. So a taimaka min, sannan a raba wannan bidiyon. Na san watakila akwai waɗansu wanda za su amfani da wannan bidiyon. Na gode sosai. Ni ne naku Adamu Muhammad Ɗankore. Nan gaba za mu sa CSS. So wannan shine abin da za mu yi nan gaba. Za mu yi adding ɗin CSS so that browser ɗinmu, website ɗinmu zai ɗan looking ɗin nice. So sai na gan ku a lesson na CSS. Sai an jima.